Assalamu alaikum. A darasin da ya gabata mun yi bayanin ainihin rods, wanda muka ce shine yake da alhaki a gani a duhu-duhu. To amma kafin mu yi maganan cones, wanda shi ma shine ke sa ɗan adam ya gani da sauran dabbobi, me yake faruwa ne idan mutum wato yana cikin duhu, nan da nan aka haska shi, wato misali sai ga haske, misali an kawo NEPA? Wato abin da yake faruwa shine wannan pupil ɗin nasa dama yana buɗe ne saboda ya iya ɗan gani a cikin duhu. To da an kawo haske, nan da nan sai ga ya ɗan razana, ya daina ma gani na ɗan wani lokaci, saboda shi wannan visual pupil ɗin da muka yi magana, rhodopsin, yana zama bleach. Abin da ake nufi bleach shine shi wannan chemical ɗin yana zama gaba ɗaya fari haka. Cones suna iya zama sensitive to bright light, ma'ana suna iya gane kala da kuma idan an haska su su zama sun motsa kenan. Su cones suna ɗauke da sinadari ne ko ƙwayar halitta da ake ce masa iodopsin, wanda yake ba kasafai yake zama bleach ba kamar yadda rod yake zama bleach haka. Shi yellow spot kenan yana da ainihin cones da yawa a cikinsa. Ana kiran shi kuma fovea centralis. Saboda haka an fi gani sosai idan wato image ya faɗa kan yellow spot kenan. Wato bambanci da ake samu na halitta na gani na dare da rana ya danganta ga yawan ainihin cones da rod da ake da su. Kaman su mutum yana da rod da cones, saboda haka yana iya gani da daddare da rana ma. Alhali kamar su kyanwa da su ɓeraye, su rod ɗinsu ya fi yawa, saboda haka sun fi gani da daddare. Akwai kuma kaman owl, wato mujiya kenan, ita da daddare take gani saboda ainihin ba ta da cones ma, rod ne kawai take da shi haka. Sai kuma magana blind spot. Blind spot shine inda optic nerve ɗin da muka ce jijiya da take ɗaukar saƙonni ta kai ainihin ƙwaƙwalwa, inda ta shiga. To a nan in image ya faɗa, mutum ba zai gani ba haka. Saboda haka akwai kuma aqueous humor. Aqueous humor shine wani ruwa da ke tsakanin wato cornea da lens ɗin wato ido. Shi wannan aqueous humor ɗin yana taimakawa sosai wajen a riƙe ko holding ɗin cornea ɗin da kuma taimakawa wajen bending ɗin light rays, wato ya lanƙwasa hasken da zai shiga ido na abin da ka gani saboda ya faɗa kan retina ka gani sosai. Kuma yana samar da abinci, sugar da protein ga shi cornea ɗin da oxygen ma haka. Sai kuma vitreous humor. Shi vitreous humor jelly like ne, wato kamar ruwan ƙwai ne haka, kuma transparent, ana iya gani ta cikinsa. Yake wanda ya cika wato shi eyeball ɗin haka, tsakanin kenan wato shi lens ɗin kenan da kuma retina haka. Shi yana taimakawa ne ya ajiye ya zama iya wato shape ɗin ido ya zama ƙwayar ido ɗin ya zama yadda yake haka. Kuma yana samar da shi ma abinci, protein da salt da oxygen ga sauran sassa na ido haka. To ya ake yi mutum yana iya ganin abu haka insha Allah? Mechanism of seeing kenan, wato abin da yake faruwa shine shi haske daga abin da za a gani shi yake shiga ido. Idan ya shiga ido ɗin nan, akwai cornea da ainihin aqueous humor da muka yi magana da shi kansa lens ɗin, wato ƙwayar idon, da kuma vitreous humor, duk suna bending wannan hasken haka. Bending a nan ana ce masa refraction, wato refracted kenan, suna bending, suna lanƙwasa wannan hasken saboda ya faɗa ainihin kan ainihin retina daidai wa daida. To idan ya faɗa, wato hoton wannan abin da ka gani haskensa ya shiga idonka yana zama ƙasa da sama ne. To idan ya ƙasa sama da ƙasa kuma ya faɗa kan retina, retina kuma shine yake da sinadarai kamar yadda muka faɗa dama na rod da cones ɗin nan, wanda suke zama stimulators su motsa kenan, sai su samar da action potential, wato lantarki kenan, wanda yake zuwa ainihin optic lobe. Optic lobe ne cibiya ce ta gani. Daga optic lobe sai a tura shi ainihin cerebral hemisphere kenan, cerebrum ɗin nan da muka yi magana a kai. Daga nan ne shi kuma zai shiga visual center, wato cibiya inda ake gani.
To shi wannan hoton da ya faɗa kan retina wanda yake ƙarami ne, to idan ya je wannan visual center ɗin wanda shine cibiyar gani, to nan ne za a fassara wannan ainihin abun da ka gani a siffarsa yadda yake da kala da kome da kome, sannan a dawo da shi ka gani. Wannan ita ce hikimar da Allah ya tsara mutum yake ganin abin da ya gani, da ma duk dabbobi da suke ganin abin da suka gani masu ido. Salamu alaikum. Za mu ci gaba.